Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani Saminu Idris, ƙwararren ɓarawon mota. Saminu Idris, wanda yake mazaunin gidan kara a unguwar Kurna a jihar Kano, ya ƙware wajen satar mota ƙira Golf, wanda ya saci motoci aƙalla guda shida. Rundunar ta cika hannu da Saminu Idris ne, inda ya bayyana cewar akwai waɗanda yake siyarwa da motocin a wurare daban-daban. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Magaji Musa Majiya, ya bayyana wa mujallar Matashiya cewar ba da daɗewa ba za su yi duk mai yiwuwa wajen kamo waɗanda suke siyan motocin idan ya sato. Har ila yau kuma za su yi ƙoƙarin dawo da motocin ga waɗanda aka satar, sannan kuma su kira masu motocin baki ɗayansu su gurfanar da su a gaban kuliya domin kada a wahalar da shari'a, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Magaji Musa, ya bayyana.
Insha Allah za mu bi diddigi inda ya sai da motocin nan domin mu kuma lalubo waɗanda aka sace wa motocin nan, domin mu haɗa ga mota, ga ɓarawo, ga kayan sata, ga kuma masu sayar kayan sata. Insha Allah a tabbata ba za mu ba wa alƙali wahala ba.
Har ila yau a wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan dai ta cika hannu da wani Umar Ora. Umar Ora mazaunin Tudun Maliki a ƙaramar hukumar Kumbotsan jihar Kano, wanda ya ƙware wajen yi wa mutane dabara tare da ƙwace musu katin cirar kuɗi na ATM, sa'an nan su sutale kuɗaɗen mutanen daga cikin asusun da suka ajiye. Umar Ora ya bayyana cewar yana da waɗansu yara da ya koya waɗannan mummunar sana'a, sannan kuma suna yi wa mutane dabara ne su karɓe musu katin cirar kuɗin nasu, sannan su musanya musu da wani wanda ba nasu ba, daga bisani kuma su bi su kwashe musu kuɗaɗen da suka ajiye a asusunsu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Magaji Musa Majiya, ya bayyana wa mujallar Matashiya cewar Umar Ora na a hannun beli. A halin yanzu ma akwai shari'arsa a gaban kotu mai lamba 35, sannan ɗan gidan tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne a jihar Jigawa. Haka zalika kuma Umar Ora shine matashin da ya zagi shugaban ƙasa a kafafen sada zumunta har ma ake yaɗawa. SP Magaji Musa Majiya ya ce Umar Ora da yaransa na kwashe zunzurutun kuɗaɗe a asusun mutane da ya kai naira 800,000.
Yana ɗaukar 800,000, 40,000, 100,000, ya danganta da yawan abun da yake cikin asusun wanda suka samu suka yaudara. Kuma kamar yadda kuka ji ya bayyana, ya gaya muku yadda suke dabaru suke yaudarar mutum da suka samu gabi ne, wato ma'ana wanda kamar dolo ne ko bai da wayo, su dan tabo shi, in sun ga bai iya ba, in ka juya daga nan za a canza maka aya ATM card ɗinka su baka daban, naka ya riga shiga hannunsu.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Magaji Musa Majiya kenan, yayin da yake yi wa mujallar Matashiya ƙarin haske bisa wasu manyan masu laifi da ya gabatar. Har ila yau kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ya yi kira da al'ummar jihar Kano da su kasance masu sanar da jami'an tsaro halin da suke ciki, musamman idan suka ga wani abu da ba su gamsu da shi ba, sannan kuma su ci gaba da taya su da addu'a ganin cewar an kawar da dukkanin ɓata gari ta yadda za a zauna ciki lafiya baka lafiya.
Ana kira da jama'a jihar Kano su kuma taimaka mana da addu'a da taimaka mana da rahotanni. Insha Allah za mu ci gaba da duk mai yiwuwa a iyaka irin ka'ida da kuma ƙarfin da doka ta ba mu magance dukkanin waɗansu ɓatar a jihar Kano.
Ku kasance da mujallar Matashiya a koda yaushe.